Darul Ahkam TV tasha ce ta al'umma musulmai. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, za ku iya searching a Facebook Darul Ahkam Global Media. Hakanan za ku iya searching a cikin YouTube Darul Ahkam TV. Sa'annan kuma Instagram namu za ku yi searching Darul Ahkam TV da kuma Twitter shi ma Darul Ahkam TV. A yi sauraro lafiya.
Daukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasi na wato fatawar Ramadan Mubarak. Na'am, a yau muna ranar 7 ga watan Ramadan shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 20 da na'am 19 ko? A ranar 19 ga watan 4 2021. Lokaci insha Allah a zahar 12 da minti 12, la'asar ƙarfe 3 da minti 13, magariba ƙarfe 6 da minti 20, isha'i ƙarfe 7 da rabi da minti 3, alfijir ƙarfe 4 da minti 42, biyar saura 18 alfijir ke ketowa, fitowar rana ƙarfe 6 saura minti 4 insha Allah. A yau za mu yi ɗan bayani kaɗan ba mai yawa ba akan abin da ya shafi haila.
Na'am.
Mun sani haila abu ne da Allah ya rubuta wa mata, kuma shi ya san hikimar da ya sa ya ɗora musu. Saboda haka idan suka bar ibada a yayin da suke tare da wannan abin ba su da laifin komai, saɓanin wanda wato baya da laifi dalili. Kuma an ɗauke musu sallah, dubi girman sallah, amma kuma aka ɗauke wa wacce al'ada ya zo mata wato lokacin da tsawon zaman da za ta yi ba za ta yi ibada ba. To wannan ba ƙaramin kulawa musulunci ya yi musu ba. Saboda haka mata kada su tada hankalinsu a lokacin da suka je cewa al'ada ya zo musu a cikin Ramadan, wasu mutane suna azumi amma su ba sa yi. Kuma hukuncin jinin haila, shi jinin kansa najasa ne, ƙazanta ne. Shi yasa Allah Maɗaukaki sarki ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Afwan. Allah maɗaukake ce suna tambaya ka game da al-mahid, wato ita hailan kanta ko kuma gurbin da hailan ke zuwa. Sai Allah ce ka gaya musu shi cuta ne, a nisanci mata a lokacin da suke al'ada, kada a zo musu sai jinin ya ɗauke, sannan sun yi wanka. Malamai suna fassara hatta ya tsahurun har sai jinin ya ɗauke. Fa idza tatahharna, idan suka yi wanka, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu inda Allah ya ba ku izini. To tambayoyi suna zuwa akan hukuncin abu kaza ya faru, me kaza ya faru. Akwai tambayoyi guda uku ko huɗu a gabana. Na farko, tambayar ta farko tana cewa mace ce ta ga jini ya zo mata amma bata tabbar haila ce ko ba haila ba ce. Wato ba ainihin lokacin da ta saba ganin al'ada ba ne. In lokacin da ta sani ne, kuma akwai awarid na hailan, wato alamun na zuwan haila, watan al'ada zai zo mata ko ciwon kai zai same ta, wata kuma murɗan ciki, yawanci ma a cikin murɗan cikin za su gane cewa eh gashi, kuma murɗan cikin ma shi na zuwan al'adan daban ne da sauran.
Wato yana da alama kenan malam.
Da alama yawa. To sai mace ta ga haila jini ya zo mata ba lokacin da ta saba ganin al'adanta ba, ba kuma ba wani alama na al'ada, wannan jinin baya da hukuncin haila, asali ba haila ba ne. Saboda haka ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, in ya tsaya ta wanke, babu kuma wajibcin wanka a kanta. Wannan kenan nukta ɗaya. Na biyu, idan mace ta ga ɗigon jini ba a daidai lokacin hailanta ba, wannan jinin baya da hukunci.
Na'am.
Amma jini, duk jini najasa ne, saboda haka za ta wanke, amma baya da wani hukunci. Amma idan lokacin al'ada ne, ya yi mata alamu na al'adan, sai jini ya zo kaɗan ɗigo haka, sai ya ɗauke, daga nan babu komai, to in a lokacin hailan ne da kuma alamun hailan, to za ta yi wanka na hailan.
Na'am.
Tunda an san lokacin ne kuma ga awarid na haila ɗin ta ji su, sannan kuma sai ya yi sauri ɗaukewa, to mai yiwuwa ya canza kenan. Sannan kuma idan mace ta ji alamu na zuwan haila, ga murɗan cikin, tana da azumi, tana cewa ko dai azumi zai karye, lokacin al'ada ne, kuma ta ji alamu, yanzu abin da ya saura ta ga jini ne.
Na'am.
Kai ta ji ma kamar abu yana sauka mata, amma da lokacin magariba ya yi ta je ɗahara, babu alaman jinin, babu alaman jinin har rana ta faɗi. Bayan rana ta faɗi sai jini ya karyo.
Na'am.
To a nan yanzu ne al'adan ya zo, duk abin da ta ji da alamar kamar yana sauka ɗin nan, duk babu hukuncin haila tare da ita.
Na'am.
Tunda bai bayyana ba. Saukan shi a waje shine ake magana, ba jin intiqalid dami daga rahim zuwa hanya ba.
Na'am.
Daga mahaifa jinin aji ta ji kamar ya sauko, wannan ba zai karya mata azumi ba.
Na'am.
In har bai sauka ba tukun rana ta faɗi. Sai kuma wacce jininta ya ɗauke kafin alfijir, tana al'ada sai jinin ya ɗauke kafin alfijir ya keto.
Na'am.
Ƙarfe 3 ne, 4 ne, to wannan wajibi ne ta yi azumi kuma za ta yi niyya. Saboda lokacin da take azumi tukun al'adan ya zo ta dakatar, ta yanke niyyan azumin. Yanzu tana cikin rashin tsarki. To idan ta samu tsarki cikin dare, to wajibi ne ta jaddada niyyanta na yin azumi. Ko da ba za ta yi wanka ba sai alfijir ya keto, to wajibi ne ta yi azumin. In ya so alfijir ya keton, ta yi wankanta, ta yi sallanta.
Na'am.
Sannan kuma idan da jinin zai dawo, wato al'ada ya zo mata
Na'am.
bayan faɗuwar rana, wannan baya da hukunci. Idan al'adanta ya ɗauke bayan alfijir ya keto,
Na'am.
tana al'ada, alfijir ta je ta duba, jini bai ɗauke ba, amma bayan alfijir kamar ƙarfe 7 ko 8 sai ta ga babu alama, kuma babu alaman nan na cewa jinin ya ɗauke kenan, to take za ta yi wanka. To amma ya azumi? Babu azumi a wannan ranar.
Na'am.
Wasu malaman suna cewa za ta riƙe bakinta kuma ta rama wannan ranar. Babu zancen riƙe baki, don a farkon asbahin ba ta da azumi.
Na'am.
To me amfanin riƙe bakin? Ibn Mas'ud yake cewa duk wanda ya ci da safe a safen azumi, to ya ci da yamma ma.
Na'am.
Kenan a safen ai ko da bata ci ba, ci din halal ne gare ta tun da al'ada bai ɗauke ba. To amma yanzu bayan rana ta fito ya ɗauke mata, saboda haka hukuncin da hukuncin wacce ba ta da azumi ne, za ta ci ta sha har zuwa faduwar rana, sai kuma a daren ta yi niyan azuminta zuwa gaba.
Na'am.
To idan mace al'ada ya zo ya ɗauke mata, ya ɗauke, ta yi wanka, sai kuma daga baya wani jini ya zo mata bayan al'adanta da ta sani da kwana 2 ko da kwana 3, wannan jinin ba za ta kula da shi ba. Haka idan wani ruwa ne ya zo mata wanda yake da launi kamar na jini bayan al'adan ya ɗauke ta yi wanka, ba za ta kula da shi ba. Amma idan jinin nan ya ɗauke ne tsakanin cinikin kwanakinta na haila, sai ya yanke, da tana kwana 4 ko 5, da ya yi kwana 2 ko 3 sai ya ɗauke, sai ta ce to ya haka, ta yi wanka, sai bayan kwana 1 kuma ya sake zuwa, to wannan jinin nakin na hailan ne bai kare ba, saboda adadin kwanakin da ta sani bai yi ba, kuma a cikin su jinin ya zo, saboda haka za ta ƙirga a cikin kwanakin hailanta. To wannan ruwan da muka ce ya zo mata bayan jinin ya ɗauke, wato ba wai ɗaukewa na ya yanke ba. In bayan jinin ya yanke ne, hukuncin ruwan nan ba da hukunci, kawai datti ne za ta wanke ta yi ibadanta. Amma idan jinin ne yana zuwa yana zuwa sai ya canza daga jinin ya zama wannan ruwan ba tare da ya yanke an samu rata ba, to wannan ruwan yana nan yana ɗauke da hukunci na jinin haila. Sannan kuma wajen shan magani, mun yi wannan bayani a baya cewa mace kar ta sha magani shine asali. Amma idan za ta sha magani don ta hana haila, to dole a tabbatar da wato cewa wannan maganin da za ta sha ba zai cutar da ita ba, ba zai zama mata wata illa ba. Rashin saukan jinin kar ya je kuma ya toshe mata wani wuri, kar kuma jinin bayan ya zo ya zama jini bai sauko ba ya zama mata wata cuta da za ta kawo mata lahani. To duk wannan abin lura ne, sai an tabbatar daga masana cewa rashin zuwan jinin ba zai zama illa ba, nan ne za ta sha magani ta bar wato ta ci gaba da ibadanta ba tare da ta samu matsala ba. Mai haila ba za ta shiga masallaci ta zauna da sunan ibada ba. Saboda haka masu haila a cikin Ramadan, a cikin itikafi, su san cewa idan al'ada ya zo musu to itikafin ya yanke, suna komawa gida sai lokacin da suka samu tsarki kafin Ramadan ya kare, kuma su yi niyyansu na azumin su, su zo su ci gaba da itikafin su. Amma ba a itikafi da haila, ba a zama a cikin masallaci a wannan lokacin. Ko kuma waɗanda suke zuwa su ce ai suna neman albarkan addu'ar musulmai, sai su zo su shiga cikin masu sallar tarawihi a cikin azumi. In za ka zo su zo su zauna suna hira, ko kuma su zo su kwanta su yi bacci. Lokacin da aka tashi addu'ar kunut na witiri, sai duk su tashi su yi abin nan, su shiga sahu su dinga tsaya daga hannu suna addu'a. Wannan ɗin saɓanin abin da addini ya koyar ne. Mace a lokacin da take zaman al'ada to zama za ta yi, tana iya ta yi azkar ɗinta, tana iya ta yi alwala, ta yi addu'o'inta. Kuma kar ta ce kamar yadda wasu suke tambaya, to lokacin da duk al'ada ne ya kira sallah, maimakon ta yi alwala ta yi sallah, sai ta yi alwala ta zauna akan shimfiɗa ta yi addu'a duk lokacin sallah ta yi haka. Ba haka ba ne ba. Kawai koyaushe ma zaki, kar ki kayyade da sai lokacin sallah ne zaki alwala ki zauna akan shimfiɗa, don addini bai ce ki yi wannan ɗin a wannan lokacin daidai ba. Ba a ce ga ibadar mai haila ga ibadar mara haila, shari'a bata tantance wannan ba. Saboda haka zaki samu lokacin da zaki yi addu'a koyaushe cikin yini, dare, rana. Mutum za ta yi alwala ta zauna ta yi azkar ɗinta ko ta zauna ta yi tilawanta, wannan ba laifi ba ne. Wannan kenan ina jin abin da za mu faɗa akan wannan. In kana da wani sai ka kawo mu ji ta.
Yanzu kan ba wani malam.
Babu?
Ok, to ga wata tambaya nan da yake cewa mace mai ciki wanda take zubar da farin ruwa a gabanta.
Wannan baya da hukuncin komai. Ko da wannan farin ruwan lokacin misali naƙuda ne.
Na'am.
Wannan shine ruwan da ake ce mata hadi. Wato ruwa ne da zai sauko gabanin yaro ya fara fita.
Na'am.
To wannan ruwan baya da hukuncin jinin haihuwa. In lokacin tana da azumi ne, azumin tana nan har zuwa lokacin da wato ɗa zai fita jini ya karyo.
Na'am.
In bai fito ba ne har rana ta faɗi kafin ɗan ya fita, to azumin ta na ranar na nan lafiya.
Na'am.
Kuma in sallah ne ma, wato sallah ya wajaba a kanta misali. In lokacin sallah ne take yin zubar da wannan ruwan, in za ta iya ta yi sallanta don zuwa gaba zai zo ya hana ta yin sallah ɗin.
Na'am.
In za ta iya, ba sai ta yi ruku'i sajada ba, mai yiwuwa tana samun damuwa, sai ta yi nuni tana tallanta.
Na'am. Na'am.
Na'am. Na'am. In babu sai a ba da dama wa masu kira ko?
Ya ce, assalamu alaikum malam. Macen da ta ga al'adarta na farko kuma kamannin wani kafin ta yi wani azumi guda uku, sau uku ne ko guda uku ne, shi za ta rama waɗannan Wanda bayan mana tambayar da ya fita, bismillah ne mana tukuna, in yanzu gaba ya san sake karanto.
Tambayar ba ta da Bai fito sosai ba.
Bai fito ba tukuna. Insha Allah. Ma za mu ba da dama masu kira ko? Amma kafin nan akwai tambaya guda uku anan a ƙasa, malam.
Na'am.
Yake cewa menene hukuncin wanda ya yi aure da matarsa suna gari ɗaya amma babu saduwa tsawon shekara 3?
Suna gari guda.
Eh.
Ya tambayi an su ne suka yadda hakan, babu komai a tsakaninsu, ko kuma ita ce ba ta da lafiya sai mijin ya haƙura da hakan a zauna, ko kuma shine baya da lafiya ita ta yadda a zauna hakan. Tsawon zama na aure ba tare da saduwa ba, wannan ba zai kawo illa ga auren ba in har akwai fahimtar juna.
Na'am.
Da yawa ana ganin kamar in an wuce wata 4 saki ya shiga ko meye. A'a, wannan idan mijin da ya yi rantsuwa akan ba zai zo mata ba, to shine za a saurara masa zai huce ne kafin nan da wata 4.
Na'am.
In ya huce shi kenan, in bai huce ba to anan za a tsaye da shi, shi ma za a ce to ko ya dawo ko ya sake ta. Shine abin da ayar Baqara take faɗi, inda Allah ke cewa subhana lilladhina yuluna min nisaihim tarabbasu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Ga waɗanda suke yin ila'i daga matansu, to in ila'i shine mutum yayi rantsuwa da Allah ba zai zo wa iyalinsa ba, ko dan ta fusatar da shi ko ta yi kaza, to za a saurara masa zuwa wata 4, za ta saurara zuwa wata 4. To cikin wata 4 nan in ya huce, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa, to bayan wata 4 nan in har saki yake nufi, to Allah ya sani. Ba wai in yayi wata 4 ta saku ba, sai a tsaye da shi, to yanzu wata 4 yayi, ko ka dawo ko ka saka.
Na'am.
Wannan shine. Amma in bisa fahimtar su ne da yardan su suka zauna, babu komai. Sai dai idan ba da yadda bane, to akwai cutarwa ga wanda aka kaucewa. Zai yiwu miji ne aka kaucewa, mace ce san bata zuwa, bata yadda ta zo wajen mijinta, shi kuma ya haƙura ya zauna. Wasu suna ganin idan har hakan ya faru, su kai ƙaran matarsu gidan surukansu cewa ga halin da muke ciki na rayuwar aure, suna ganin kamar abu ne da kunya, sai su zauna haka. Wasu kuma suna ganin a'a, in a ɓangaren wato mijin ne, ita matar tana jin kunyan ta je gida ta ce ga halin da suke ciki, sai ta zauna. Akwai wacce ta zauna shekara 3, akwai wacce ta zauna har shekara 8, akwai wacce ta zauna shekara 10 a irin wannan rayuwar. To kaga ita ba son ta bane, shine zai ce a kaza kaza, shi bai da lafiya, shi an yi kaza an yi kaza. Akwai kuma wanda bokaye ne suke sa musu wannan sharuɗa, ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, amma kada ka zo kusa da iyali, za ka yi kuɗi. To sai ka ga akwai wadda ta zo min yau ina jin ya fi shekara 10 zuwanta wajena akan wannan matsalar. Kullum in ta yi magana da mijinta ɗin, sai mijin ya ce ki haƙuri ya kusa, ki haƙuri abin ya kusa. To kaga tsafi kenan aka sashi. Tana ta bata haƙuri. To a wannan lokacin in ta yadda ta saurara, in kuma ta gane cewa tsafi ne, to bai kamata ta yadda ba, don haramun ne. To amma an akwai wani abu ne wanda za ta iya yafe masa ta saurara, sai ta saurara. Amma in ba ta yadda ba, dole a yi magana, iyaye su shiga, in ya gagara a kai alkali ya shiga, in maza a raba auren ne a raba don a kare mutuncinta.
Wanda ya cutar da ita ya mana.
Haka ne kam.
Na malam, mai tambaya na gaba na cewa mai gida ne ya ce wa matarsa tana da farin kafa, shi yasa arzikinsa ke koma baya.
Shi kuma yana da bakin kafa ko?
To.
Wannan camfi ne, bai halatta a musulunci.
Na'am.
Zai yiwu wani lokacin a samu wasu ɗangarda na rayuwa saboda yanayi da ake ciki ko kuma yanayin muggan da suke tare da kowane ɓangare. Za a samu nema su ɓata rayuwar mutum. Matukar kana tare da wannan, to bari a yi maka nan, a yi atakin ɗinka nan da can. To amma wannan idan aka tsaya da tauhidi da addu'a, Allah zai kawar da wannan abin insha Allah.
Mai tambaya na gaba na cewa menene hukuncin wanda matansa guda biyu suka haifu daban-daban, amma ranar yin suna sai haɗa sunan duka biyu na mata biyu? Malam, ya kai
Bai yi daidai ba, ba haka addini ya ce ba.
Abinda addini ya nuna mana shine a yi suna ranar 7.
Na'am.
Kullu mauludin murtahan bi aqiqati hatta yu'aqqa anhu fi al-yawm as-sabi', in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Duk wani ɗa wato yana nan rataye kamar shi kamar jingina ne ga sunansa, har sai an yanka masa abin yanka ranar 7 ga watan, wato ranar 7 ga da haihuwa.
Na'am.
Wannan shine. Amma wasu suna ƙoƙarin haka, a tambaya ma ana kawowa wai misali ranar da za a ce ranar suna ɗin akwai wani biki.
Na'am.
Ko kuma akwai suna na wani dangi a can, kuma ana so a hallara ga wani kuma nan, saboda haka wai a yi shifting ɗaya, in sun zo rana ɗaya sai a ce ɗayan ko a yi jinkirta ko a ƙara ranar.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne. Wannan kuma a ce misali yana da mata biyu suka haihu rana daban-daban, amma kuma misali wannan in yau wannan aka yi suna, gobe wannan sunan wannan, ko kuma yau aka yi suna wannan, jibi suna wannan, to haka ne bari in yanka a lokaci guda mana. Bai yiwuwa. In ka yi ba wanda a ranar sa ɗin shine ya samu suna. Kuma ba a yin suyiti layati. Gasan suyiti layati
A malam, sani ba malam.
Mutum ne aka yi masa suna, aka yi masa haihuwa ranar 7, ranar sunan ita ce ranar layya, kuma ragonsa ɗaya ne.
Na'am.
Sai wai niyan cewa wannan shine sunan kuma layyan.
Niyya biyu kenan kan rago ɗaya.
Niyya biyu akan rago ɗaya ba zai yi ba. Wanne ne zai yi? Sunan zai yi.
Na'am.
Don yin sunan ya fi ƙarfi akan yin layya. To nan sunan zai gabatar, layya kuma in Allah ya bashi kafin kwanakin layya ɗin nan guda uku masu zuwa sai ya yanka, in babu kuma haka Allah ya yi.
Na'am.
Amma ba daidai ba ne a ce za a jinkirta ranar suna don wata ƙadiyya ko a ƙara ranar suna. Allah ne ya riga ya ajiye wannan. In kuna so mene na jinkirtawa ko gabatarwa? Mutane da suke ɗaukan wasu abubuwan su faɗaɗa shi sai ya zo ya dame su. A yi sunan, in ya so akwai abin da kuke so ku yi a wancan lokacin, in bai saba shari'a ba sai ku yi daga baya. Wannan shi ne.
Na'am. Mai tambaya na gaba na cewa menene hukuncin mutumin da zai shiga gidan matan aure amma baya sallama?
Matar aure, ko da matarsa ce, addinin musulunci ya nuna mana idan za mu shiga mu yi sallama.
Na'am.
Balle kuma ba matarsa ba.
Na'am.
Ko gidanka ne za ka shiga ka yi sallama tukun ka shiga. In na mutane ne ko ka yi sallaman ba za ka shiga ba sai an baka izinin shiga. Amma gidanka in ka yi sallama ba sai ka tsaya an baka izini ba, tunda gidanka ne kana iya ka shiga.
Na'am.
Akwai karin tambaya a wajena, canza tufafi na mace mai al'ada. Misali mace lokacin da tana da haila tana sa riguna, ta sa wannan rigan ta cire. To yau ta sa riga da safe da rana da azahar, sai ta samu tsarki, sai ta cire ta yi wankan. Shin za ta sake sa wannan tufafi ne ta yi sallah, ko kuma tunda ta sa tana da haila za ta canza? Ba za ta canza ba, matuƙar ba jini ne ya taɓa tufafin ba.
Na'am.
Haka mai janaba ma ba zai canza tufafi ba. Idan mutum yana da janaba ya sa riga ya haɗa gumi, sai ya ce to ai kamar gumin ya taɓa rigar, wannan duka wahami ne, ba yaƙini ba ne.
Na'am.
Saboda haka abin da ke shari'a ana duba asalin abin ne.
Na'am.
Tufafin suna da tsarki, suna iya su sa su yi ibada.
Na'am. Malam, kaddara ya taɓa jinin, in an wanke shi ba matsala?
Eh, sosai ma, an wanke ba matsala.
Na'am.
Ko in an wanke ko da za a ga gurbin jini, misali wani tufafi na auduga ko kuma farin tufafi, ko da an wanke jinin za a ga alamar ɗigo na jinin haka iyakansa, wannan alamar ba za ta cutar ba inda an wanke jinin ya sauka.
Ko fari. Na'am, na'am. Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba na cewa hukuncin amai idan mutum yana da azumi. Malam,
Wannan mun yi bayanin sa ba mu jima ba. Babu komai idan mutum ya yi amai, kawai ya kurkura bakinsa, sai dai idan shine ya kwakulo aman.
Na'am.
To nan ne daga baya zai zo ya rama azumi ɗaya.
Na'am.
Amma in shine ya zo da kansa babu komai, azumin sa na lafiya.
Na'am, masha Allah.
Na'am.
Wannan kuma mai tambaya na gaba na cewa menene hukuncin wanda an yi sallar tarawih ko kiyamun laili bai san addu'o'in da ake yi ba?
A'a ba, wato yana bin liman kenan.
Yana bin liman, eh.
Eh to yawanci limamai dai abin da muka sani suna addu'o'i ne na alkhairi a cikin wannan lokacin.
Na'am.
Sai dai abin da za ka yi kawai kai za ka dinga cewa amin amin yayin da imam yake addu'a.
Wannan shine.
Na'am.
Ba sai ka san me yake addu'a ba, tunda dai mun amintu da addu'ar su din abu ne mai kyau za su faɗa. Sai kuma mutum yana da buƙatar sa daga baya, shi ma sai ya faɗa wa Allah ga abin da yake so. Amma ba imam yana addu'ar kunut kai kuma kana addu'a ba. A'a, yayin da yana addu'a kai amin za ka yi.
Na'am. Mai tambaya na gaba na cewa, malam, menene hukuncin macen da ta haske gashin kanta ba tare da wani dalili ba kuma?
Ta aikata haramun.
Na'am.
Kamar namiji ne ya aske gashin gemunsa, haramun ne. Haka mace in ta aske gashin kanta haramun ne.
Na'am.
Amma in ta aske gashi a kirjinta, ka san maza wasu suna da gashi a ƙirji.
Na'am, na'am, na'am.
Sai mace ita ma ta yi gashi a ƙirji ko ta yi gashi a kwabrinta, to wannan gashin za su iya askewa.
Na'am.
Don ba abin da aka sani ba ne mata a ce suna da gashi a kafa ko suna da gashi a ƙirji.
Na'am.
Wannan za su iya askewa.
Na'am.
Na'am.
Mai tambaya na gaba na cewa, malam, hukuncin saka sarkan kafafuwa wanda
To abin da za a yi da sunan ado a haka wani lokacin, wato abin da malaman usul suke al'ada muhakkama. Mu a wajen al'adarmu idan ka duba ba a ado da sarka a kafa.
Na'am.
Kuma an gano wannan ɗin kamar alama ce ta wasu mutane. Amma idan miji da matarsa in ya ce yana so ta yi masa ado da sarka a kafa, za ta iya ta sa.
Na'am.
Amma a haka yanzu idan aka ga mace a waje mara aure da sarka a kafa, kamar ana ganin alama ce ta wasu mutane masu wata ɗabi'a mara kyawu.
Na'am.
Mutane suna da wannan. To kada mutum ya yi abin da za a yi masa mummunan zato.
Na'am.
Duk abin da zai zama dalili na mutane su zage ka, to ka taimaka musu kar su zage ka.
Na'am. Ma na'am.
Addini kenan. Kada ka ce ni ba ruwana, in mutum ya so ya yi min mummunan zato ni ina ruwana. A'a, ‘yan uwanka ne, in suka yi maka mummunan zato din ai za su ɗauki zunubi.
Na'am.
Ana so ka kuɓutar da su daga zunubi. Saboda haka duk abin da za a yi maka mummunan zato ka nisanta.
Na'am.
Misali, ko da wasa ka ce wasu mutane suna zaune sun san ka, ka ce bari in nuna musu kamar na sha giya. Kana zuwa kawai sai kana tangal tangal kamar na mashayi har ka shiga gidanka.
Na'am.
Me za su ce? Wani yawo ya je ya taba.
Ka sha giya Na'am.
Wa ya sa kai ne? Saboda haka mutum musulmi ya nisanci ababai da za a yi masa tuhuma na shi ga halin da yake Wannan shi da saboda haka wannan sarkan ma da ake sawa, idan har ba yanzu mutanen Indiyawa suna sawa ko wasu ƙasashe suna ganin kawai abu ne normal.
ciki. Suna sawa, suna sawa.
To amma mu a wajenmu ba normal ba ne.
Na'am.
Ko kuwa?
Abnormal kenan, malam.
Ai yawwa, to shi kenan.
Na malam, mai tambaya na gaba cewa shin shan rubutun allo wanda muke yi shi ma yana da ladan kamar Kur'ani?
Ba ya da ladan kamar Qur'ani. Ai akwai kace na ce ma akan wannan rubutun.
Na'am.
Wannan ana magana ne akan rubutun ayar Alqur'ani tsantsa. Amma in wani abu ne da ake kwamacala da ake zubawa, wai khatimi, wani ya yi tambaya kwanan baya akan khatimi ba. Khatimin Annabi Sulaiman ko khatimin Wanjatu ko khatimin Kursiyu. Akwai hatimai iri-iri da ake yi, waɗannan dukkan su bai halatta ba musulmi ya yi su, don ababai ne da ba sa iya karantuwa.
Na'am.
Lissafai ne wasu ɗin, wasu kuma haɗa harufa ne ake yi, wasu da sa sunayen mutane, wasu da ƙasan wuri kaza za a sha, wasu da menene za a sha. Wannan duka ba tsari ba ne na musulunci. Kawai wani abin da shaidan ya hayyala wa mutane, suna ganin wannan hanya ce ta samun biyan buƙata.
Na'am.
Amma na Alkur'ani shine wasu suke ganin za a iya tsantsan Qur'ani, suna ganin za a iya sha.
Na'am.
Wasu kuma suke ce a'a, mu zauna a asali yadda rayuwar Annabi ya nuna.
Na'am.
Wannan shine.
Malam, mai tambaya na gaba na cewa, malam, na kasance ina son aure kuma miji ya fito, amma iyayena suka ce wai sai na yi karatu. To.
To sai ku yi shawara da iyayenki ku fahimci juna.
Na'am.
Karatu yana da kyau, mace ta yi karatun da za ta yi amfani da shi wajen addininta da rayuwarta.
Na'am.
Amma wani lokacin a dage cewa ya mace sai ta yi karatu ba tare da ta yi aure ba, yakan ya zama dalili na barna.
Na'am. Na'am.
Tunda iyaye in har ta ce sai ta dage sai ta yi aure ɗin nan, to ɗayan biyu ne, ko akwai wani wanda ya fito Yana son ta, tana son shi, sun shaƙu, saboda haka ya kamata bari su yi auren.
Na'am.
Ko kuma a'a, babu wanda ya fito, amma ita ta lura a yanayinta cewa ba za ta iya zama haka ba tare da ta yi aure ba. A yanayin halittar da Allah ya mata, ta san kanta, shi yasa take son aure. Kaga a dukkan halaye idan ba a yi yadda take so ɗin ba, to ana tsoron kar a je a afka ma laifi. Tunda yau wato karnukan farautan mata suna nan da yawa, hanyoyi da ake farautan mata ma na da yawa. Wani yana bayani kwanan baya na ji wata kawai cingam za a bata sai a tayar da sha'awanta, ta rikice kawai tana neman yadda za a yi lalata da ita. Wani kuma za a ɗiga mata wani ruwa ne a cikin ruwan da za ta sha ko cikin juice da za ta sha, kamar ruwan da ake ɗigawa ciwon ido ɗin nan, drop ɗin nan, eye drop, kamar haka za a ɗiga ɗol ɗol, bai da kamshi, bai da ɗanɗano. In a ruwa aka sa za ka ji ruwa normal ne, amma mutum yana sha sai yunkurar da sha'awa. To irin wannan kaga idan aka zo a sunan makaranta ko a sunan an tsaya a wani wuri, bari mu saya miki wani abu, a yi haka ɗin, kuma a zo daga baya kai ka zo a zo a tafka maka wani barna a gidanka, ka zo kana wayyo Allah da na sani, wannan yarinya ta kunyata ni, ta zubar min da mutunci. To ka kare mutuncinta kafin ta zubar maka da naka mutuncin. Saboda haka kuma aure bai hana karatu. Dukkan marhala na karatu mata masu aure suna yi. Kama daga sakandare, akwai wanda DWTC da ake yi ko?
Akwai.
To mace tana iya ta yi. A'a, diploma ne, Islamic studies ne, wanne ne za a yi, digiri ne, masters ne, ko wanne za ta yi. A tana da auren ma ta fi kare, ta fi natsuwa, tana ji a ranta tana da aure, duk wanda zai tunkare ta da wani abu, ni fa matar aure ce. Sai ka ga ya haƙura.
Ta samu shamaki mai kyau malam.
Ka gani? Ko kuma a gama mijin ne ya kawo ta ya sauke ta, ko a zo ya zo yana ɗaukan ta. Wata mace ta abin nan, tana tafiya sallah da daddare, sai wani yana binta, yana so ya mata magana, yana mata magana, bata kula shi ba. Ta sake fita wata ranar kuma, har yanzu mutumin nan ya bi ta yana mata magana. Sai shikenan a dare na gaban sai ta ce da mijinta, da Allah duk abin da zai ya bari mana ya raka ta zuwa masallaci wajen tarawihi. Sai miji ya raka ta suka je sallar tarawihi. Da ta wannan mutumin da ya ganta da mijin sai ya ƙi biyo ta, ya koma gefe. Sai ta gama sallanta har ta dawo bai tsaya mata a hanya ba. Sai take wake take cewa wato kuraye suna farma mutanen da ba su da karnukansu ne.
Na'am, Allahu akbar.
In kana da kare, kura ba za sa ba sa shiri da kare.
Malam, ka samu security ai.
Ka samu security. To ka gani, saboda haka mace in tana da aure ta samu security.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin, amin. Malam, ba mu ɗauki tambayar ƙarshe a fefa nan kafin mu buɗe layi. Tambayar na ƙarshen tana yana cewa malam, mutum ne aka yi masa suna wanda babu shari'a, shin in ya girma zai yi wa kansa? Wato suna yana ga an yi suna ne ba bisa tsarin shari'a ba. Ba bisa tsarin shari'a aka mai suna ba. To shin ya girma Eh to duk da ya kunsa ciki malam, ko ba yankan ba ko dai gashi nan dai.
Ba a yi masa yanka ba? Idan ba a yi yanka ba, ko ya girma zai iya yi wa kansa yanka.
Na'am.
Idan kuma sunan ne ba da kyawu, yana iya ya canza.
Eh, amma Kawai ba sai ya abun nan ba, ya sake wani yanka malam, ko da alal misali yanka.
wannan shine. Da fara an yi masa yanka ai.
Eh to an masa yanka.
Wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza musu suna bai ce a yi musu yanka ba.
Na'am.
Akwai wayanda suke zuwa sun musulunta sunayensu ba mai kyau ba ne. In ya ce sunansa kaza ne, sai ya ce a kai kaza ne.
Na'am.
Wani ya zo ya ce sunansa Harb ne, Annabi ya ce a kai Sahal ne.
Na'am. Na'am.
Ka gani?
Na'am malam. Alhamdulillah. Masu sauraro, yanzu an buɗe da za ku buga ku nemi ƙarin bayani a nan manam da aka saba 08024419254 ko 08024419254. Kuma za a iya samun shafukan mu kai tsaye ga wannan shirin namu insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah.
Marhaba, barakallahu.
Na'am. Na'am, bismillah.
Ina da tambaya.
Na'am.
Ana tambaya ne shi ne, na kasance ina aiki a Benin, ni dan Borno Maiduguri ne.
Na'am.
To ina aiki a cikin, idan na tafi aiki ina sallan kasaru. To yanzu idan ina sallan kasaru, yanzu ina ganin na wuce shekara ɗaya, ina kusan shekara 2 ina aiki a can. To ya kasance yanzu mai ci gaba da kasaru ne ko kuma tunda kullum ina aiki a can da ringa cika sallah na?
A can ne kake da zama?
Ba na zama can, ina Maiduguri, ina tafiya. Wani lokaci ina yin kwana 4, wani lokaci zan yi sati ɗaya, wani lokaci kuma zan yi kwana 10 kafin in dawo gida. Amma ba a can nake da zama.
Na'am.
To, ka saurara insha Allah. Na'am, 08024419254 ko 08024419254. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salam. Marhaba.
Na'am. Bismillah. Idan ko da ɗan layin namu da muka bayar akwai tangarɗa, akwai wata layi 08099873665, 08099873665. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah, muna jinka. Assalamu alaikum. Na'am. Malam, ko za ka ba da amsan nan kafin Wanda ya kira, wanda ya kasarun ko ka?
Wanne? Wai cewa yin kasaro ka wato a tafiyan da yake na aiki, yana zuwa gari ya yi kwana, in ya je aiki ya yi wata ran ya kwana 4 ko wata ran ya yi kwana 5, amma kuma zai dawo gida.
Ina Na'am.
To a shekarun da kake faɗa, idan da a ce kana zama a can ne, za ka ci gaba da cika sallarka don ka yanke zama a can ɗin.
Na'am. Na'am, na'am.
To amma yanzu kai kana gida a nan ne, za ka je ne ka yi aiki ka dawo.
Na'am.
To har yanzu kana da daman ka ci gaba da ƙasar ɗin in kana wajen aikinka.
Na'am.
Sannan in ka dawo nan gida ka cika sallah.
Na'am.
Misali in zai zo ya yi kwana 3 ne a gida, to ya cika sallah. In ya je can zai yi kwana 4 ne, sai ya yi ƙasaru.
Na'am.
Kullum zai iya yi haka ko shekara nawa ne ba tare da ya yi laifi ba.
Na'am.
In ya ce a tun da ya jima bari ya cika sallarsa, babu damuwa ya cika sallarsa ɗin.
Na'am.
Amma laula shine ya yi ƙasaru ɗin.
Na'am.
Barakallahu fikum.
Kam shigo, kam mai bugowa ya bugu, akwai tambaya ma da ake cewa shin me hukunci wanda ya wanke mani a jikin tufansa da sabulu ko omo?
Eh to idan ya wanke da sabulu ma dai ai ya ƙarshe ya bi da ruwa haka mai kyawu. Ko?
Na'am.
Ga ya garwaye da ruwa mai kyawu.
Mai kyau.
In yayi haka ya wadatar.
Na'am.
Eh. Ai in mai ne kam ko ya bushe ka musuke.
Na'am, eh.
Kai sallah saboda hadisin Aisha radiyallahu anha.
Na'am. Na'am. Nan namu da 08024419254 ko 08024419254. Malam ce wannan malam na tambaya cewa malam salamu alaikum, tambaya na shine zai yi in yi karatun Alkur'ani kuma na yi tawassuli da shi Allah ya biya min bukatuna na alheri?
Na'am.
Na'am.
Aje?
Eh, mu je malam.
Ya halatta. Wannan yana daga cikin talabul wasila bil amali salihah.
Na'am.
Neman mutum ya Allah ya biya masa buƙata da ayyuka na alkhairi.
Na'am.
Mutum kamar yadda zai yi sadaka ya roki Allah, kamar yadda zai yi azumi, sallah, hakan nan tilawar Qur'ani ita ma ibada ce mai zaman kanta.
Na'am.
Mutum zai yi karatu. Wannan abu ne wanda yake sananne, kowa yana yi.
Na'am.
Musamman in mutane sun samu matsala za su ce a sauke musu Qur'ani a roki Allah.
Na'am.
Ka gani, saboda haka ya halatta mutum ya karanta Qur'ani gwargwadon abin da zai iya.
Na'am, haka haka.
Ya yi tawassuli, Allah ya biya masa.
Amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Rage rediyon ki.
Gilewa sinai. Marhaba. Ngala insha Allah. Ala ba nasa. Barakallah. Masha Allah. Marhaba.
Na ga duk alamu muna da matsalan network.
Ko?
Malam kaya karanta ka fassara abun nan ka ba da amsan wannan malam.
Wanne?
Wanda ta yi tambaya yanzu nan. Ko da ke ga tambaya shigo malam. Mu kira kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Har yanzu dai ba ma ji.
Wace tambaya ce ta yanzu da aka yi?
Wanda ta yi da Eh.
Kanuri? Addu'a ta ne.
Oh, to na'am. Allah sarki.
Ba ka ji ko?
Ba karma na ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah.
Ina kwanan ku?
Lafiya kalau. Bismillah.
Sannu, ina gaishe da malam.
Marhaba.
Malam, ina kwana?
Marhaba, lafiya.
Mai da Allah malam, ina neman addu'a na a gafarta wa mahaifina, ya rasu yau kusan shekara 10 muna jin wa'azinka.
To Allah ya gafarta wa iyayenki.
Amin ya rabbal alamin. Wallahi ya daɗe yau kusan shekara 9 ina neman layin ku baya shiga.
Ya salam, ya salam.
To yanzu kenan bake tambaya?
Mun gode, Allah ya taimaka.
To
Amin, barakallahu fikum.
Malam kuma.
Malami tambaya na cewa malam faice mata a faice masa, yana so a faice masa wannan abun da wasu malamai suke yi, suna tofa ayatul kursiyu a ruwa ko Zamzam 100,000, suna cewa daidai yake da Alkur'ani 10 ko a sha ko 12 ne, ko kuma a tofa yatsun kafa 41 shi ma daidai yake da Alkur'ani. Malam, ya zancen ne yake da malam? Shine dai kawai taƙaice malam.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina kwana?
Na'am.
Marhaba.
Na'am.
Ina kwana?
Lafiya galau, bismillah.
Lafiya. Na ce, da Allah tambaya na shine mutum ne yana ya samu karuwa, kuma lokacin da aka samu karuwa Allah bai ba shi abin yanka ba. To daga baya da ya ba shi yanka, yaron ya yi wayo, to yaron zai iya cin abin yankan?
To.
To.
Sai ka saurara. Yaro zai cin abin yankan.
Allah kara mana lafiya.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina kwana malam?
Marhaba, lafiya.
Ina Ramadan.
Alhamdulillah.
Dama wannan na samu gurbin karatu ne, sai ina buƙatar sake a taimaka min da addu'a, Allah ya sa mu gama lafiya.
To da kyau, Allah ya sa albarka.
Sai an
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Wa alaikum salam. Bismillah.
Marhaba, lafiya.
Na ce na yi tambaya da irin wani zan fara maimaita don lokacin ba a samu an ba da amsa ɗin ba. Mu ne malaman Islamiyya irin tafizul Qur'an da muke koyarwa. To, muka je muka so mace da ake mata da bai kai irin 10,000 ba ko bai wuce 15,000 ba. Wasu iyaye sukan Kuma ga shi akwai soyayya tsakanin yarinya.
Ba na ji.
Kana kana ji na, kana ji na?
Ni ba na
Dakata malam, kana ji na? Ka sake maimaita tambayanka, ba ma jinka.
Na ce akwai irin iyaye da ana so a ɗan jihar iyaye su nemi irin malaman Islamiyya kafin da muke koyarwa. Mun je muka so yarinya kan san ce an sanar da mutum kaɗan ne ba za mu iya riƙe ɗayan su ba da sauransu, har akwai irin waɗanda muke koyarwa tare da ne za su ce za su bar koyarwa ɗin ma. To sai da muke kuma da irin ƙarin bayani akan haka.
An karam kala ka fahimce shi.
Na fahimta.
To ka dan saurara, insha Allah za ka samu amsanka.
Wannan ba tambaya ba ne fa.
Oh.
Ƙorafi ne.
To.
Ya ce su malaman Islamiyya an suka je neman aure za a ce albashinsu ba yawa.
Na to. Assalamu alaikum. Na'am malam. Assalamu alaikum. Lafiya kalau, me tambayan? Ita tambayan.
Dama da Allah ina so ne a taimaka min da lambar malam, ina da wani matsala ne.
A malam, namban waya a nan malam ba zai yiwu ba. Ki haƙuri.
Ai to ka ɗauki namban ta mana.
Ba zai yi.
Na'am. Kika ce me?
Ba zai yiwu ba ne, ya taimaka min da Allah.
Namban ko? To ke me namban ki?
Na?
Ke me namban ki?
Wannan ne lamba na.
Wannan namban ki? To shikenan. Masha Allah. Ke ma ke ba ki faɗa yake ba, balle faɗa na malam. So assalamu alaikum. Shikenan ki tsawo. Na ji za mu magana an insha Allah. Malam, akwai lokaci kuma malam.
Eh to.
To bari mu ɗauki ɗayan nan.
Mu Akwai wani da ya shigo?
Eh, da ya shigo, a ya ma yanke malam.
To, muna magana akan tambayar da kai cewa wanne ne ma? Ayatul Kursiyu. A karanta dubu nawa?
Eh, 100,000.
Da ya zama da sunan yana daidai da Qur'ani sau 10. Wannan wallahu alam, ban san da wannan ba. Amma dai na sani Ayatul Kursiyu za a tofa a ruwa ko Zamzam a sha, yana taimakawa. Wannan ya halatta a yi shi.
Eh, na'am.
Ko Zamzam ko ruwa, wannan za a yi shi, amma wani adadi kaza in kai shi ya yi daidai da abu kaza. Haddadawa ɗin nan wato mas'ala ce wanda yake buƙatan tauqifi. Na'am. Sai kuma magana cewa mace idan al'ada, abin da jinin haihuwa ya ɗauke mata kafin kwana 40, za ta yi sallah ko kuwa sai ta jira 40 ɗin? Wannan matsala ce wanda malamai sun yi magana sau da yawa. Mace idan har jinin haihuwa ya ɗauke mata, ko da yawmul wiladati ne, Igtasalat wa sallat, za ta yi wanka kuma ta yi sallah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka in har jinin babu shi, babu hukuncin jinin hukuncin nifasi.
Na'am.
Sallah za a ci gaba da yi. Sai kuma wanda ya samu karuwa na haihuwa, babu abin suna, sai kuma har yaron ya girma, Sai aka yanka abin suna, zai ci daga nama?
Girma, na'am.
Wato yaron da aka haifan zai ci daga nama?
Shi ne tambayan. Na'am.
Wallahu alam, amma kamar zai ci.
Na'am.
Don abin da aka ce ba za a ci ba shine na fidiyatul adha.
Na'am.
Kaga za ka ci daga layyanka, za ka ci daga hadaya.
Na'am.
Dabban da aka hana mutum ya ci shine fidiya ta, misali mutum ya kashe wata dabba. To in ya zo ya biya a lokacin aikin haji kenan, yana da harami, in ya kashe dabba kaga yana biya ko?
Na'am.
To wannan ne aka ce ba zai ci ba.
Na'am.
To amma in hadaya ne ya yanka zai ci. Amma wannan tambayar ban taɓa tunkaranta ba.
Na'am.
Amma wallahu alam, asalin dai zai ci, sai dai in an samu dalili na shari'a na kar ya ci.
Na'am.
Wannan shine. Sai kuma tambayar jinin bari. Idan mace ta yi bari, to jinin da zai sauka ɗin na mai matsayinsa?
Na'am.
Idan mace ta yi bari, in barin nan ya zama halitta, ya zama cikakken mutum ne tukun, mace ta yi bari, to jinin jinin haihuwa ne, hukuncinsa hukumin damun nifas ne.
Na'am.
Saboda haka za ta bar sallah, za ta bar dukan ibada sai lokacin da ta ya ɗauke ta yi wanka. Amma idan mace aka wanke mata ciki, sai jini yana sauka saboda wanke cikin, ko kuma ta yi barin da bai kai wata 4, wato har an busa masa rai ba, wani ɗigo-ɗigo ne, wani jini guntun jini jini ne, wani na tsoka-tsoka ne, sai ya zube ba tare da an sa masa rai ba.
Na'am.
To wannan jinin da zai sauka sunansa ɓataccen jini ne, baya da hukuncin jinin haihuwa.
Na'am.
Ba zai hana ta ibada ba, ba zai wajabta mata wanka ba.
Na'am.
Wannan shine. Sai kuma malaman islamiyya da suke neman aure, sai a ce malamin islamiyya ne ba za a bashi aure ba saboda shi albashinsa baya da yawa. Eh, wannan ana yin haka ɗin. To amma arziki daga Allah ne.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratun Nur ko, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli wallahu wasi'un alim.
Na'am. Na'am.
Yace ku aurar da waɗanda ba su da mata cikin mazaje, ko waɗanda ba su da maza cikin mata, cikin wato kuyangunku da kuma ibadikum ɗin, ba wai bayinku ba ne, bayi ƴan uwanku.
Na'am.
A ƴan uwanku akwai waɗanda suke da wannan matsayi, to a ba su aure.
Na'am.
In ma su talakawa ne ba su da shi, to Allah zai wadata su. A nan kaga Allah ya ce in talakawa ne Allah zai wadata su, amma kuma a ɗaya ayar ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli.
Na'am.
Waɗanda ba su da halin aure su kame har sai Allah ya wadata su. An can kuma ya ce talakawa ku ba su aure, ma'ana talakan da yana da wani abunsa na rufin asiri, zai iya biyan sadaki, zai iya biyan kuɗin haya, ko yana da wurin da zai tsuguna, ko da kullun ne zai dinga aunawa, to in ya zo neman aure kar a hana shi.
Na'am.
Amma mutumin da ba yi da kuɗin da zai biya sadaki, yau in aka aura masa ba inda zai aje, shi ma yana squatting ne, yana ɗan lallabawa ne a gidan wasu. To irin wannan in ya nemi aure ka bashi, to a ina zai aje matar? A yaushe zai biya sadakin? Kaga wannan ba zai iya ba. Wanda ba zai iya ba shine aka ce ya kame. Amma wanda ya sa kansa ya ce yana son aure, yana ɗan albashinsa dubunsa 10 ne, dubunsa 20 ne.
Na'am, malam.
A haka a lissafin rayuwa ta yau, mutum ko da 50,000 ne zai samu, da wuya ishe shi. To amma wannan ba zai hana a ba da aure ba idan mutum ya zo neman aure kuma sun gamsu.
Na'am.
Illa iyaka a tunatar da shi matsayin auren da irin yadda rayuwar za ta kasance.
Na'am.
In ya yadda ya sa kan shi, sai a ƙyale shi. Ina fata an gane.
Na'am, na'am, malam.
Kuma a gaskiya malaman Islamiyya su yi aure yana da taimako. Kaga suna karantar da yara mata, suna karantar da matan aure.
Na'am.
Idan su ma suna da auren, ya fi lafiya akan wanda baya da aure ya zo yana karantar da yara mata ko ya zo yana karantar da matan aure. Ina fata an gane.
Na'am, na'am, malam.
Kuma yawanci ma wasu ɗin a cikin ɗalibansu da suke karantarwa ɗin ne suke aura. Wani yana faruwa haka.
Na'am.
Sai dai abin da zan ja hankalin malaman Islamiyya, kada su mayar da hankalinsu a wannan ɗin. Malami kar ya yi istighlali, kar ya ga wannan wata dama ce da zai kulla alakar soyayya tsakaninsa da ɗaliban da ke karantarwa. A nan kuskure ke faruwa.
Na'am.
Kai malami ne mai karantarwa, ka kame mutuncinka. Ka zo aji kana karantarwa, ka karantar ka fita. Idan har Allah ya haɗa auren lokacin ya zo, zai yalla shi ya san yadda zai haɗa.
Na'am, na'am.
Amma kada mutum ya zo makaranta da tunanin kulla wata alaka ta soyayya da wata ɗaliba.
Na'am.
To wannan kuskure ne. Idan haka ya faru, to ba za a yi karatu tsakani da Allah ba. Yarinya in akwai soyayya, kaga ba zai tausaya, ba zai mata adalci ba wajen jarrabawa. Ko kuwa yayin da aka zo jarrabawa, don yana son ta, ita kuma in ta san yana son ta din, za ta yi gadara ta nuna cewa ita ba sai ta yi rubutun jarrabawa ba, za ta ci.
Ƙwarai, malam.
To kaga abin zai ɓaci. Saboda haka mutum ya kiyayi wannan ɗin. Amma idan ya je neman aure, ko a nan ɗin ne ko a wani waje ne, don cewa shi malamin Islamiyya bai kamata a hana shi aure ba. Mai yiwuwa yana da wasu wuraren da yake karantarwa, mai yiwuwa yana da wasu sana'o'i da yake yi.
Na'am.
Arziki daga Allah ne.
Na'am.
Mai yiwuwa kuma idan ya yi auren, ya ga cewa zamansa a Islamiyya ɗin ba zai iya riƙe shi ba, zai nemi wani abu ya ƙara.
Na'am.
Da haka rayuwa take abin nan. In akwai challenges,
Na'am.
kaga mutum zai yi yunkura.
Zai yunkura, na'am.
Wannan shi ne.
Malam.
Allah ya sa mu dace.
Malam, ko yake akwai ya ƙare.
Mun ce zama akwai masu neman addu'a, ba sai sun buga sun ce suna buƙatan addu'a ba.
Na'am.
Za mu iya addu'a a ƙarshen darasi. Yau gashi wata ta shiga ta nemi addu'a. Ko da yake ita ba addu'an kaɗai ba, saboda ta yi shekara 9 tana neman layin ba ta samu ba sai wannan karan.
Na'am, malam.
Ashe mun kai shekara 9 muna program.
Karfa kallon haka mun kai kam, mun kai.
To Allah ya sa mana albarka.
Amin, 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 amin.
Mu yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, bukatu mana alkhairi Allah ya biya mana, abin da muke gudu Allah ya kare mu, Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu.
Amin.
Shugabannin mu Allah ya datar da su ga abin da zai amfani al'umma.
Amin.
Wannan gida na rediyo ma Allah ya sa albarka ya ba su kariya.
Amin.
Bukatun ma'aikatan Allah ya biya, da mu masu sauraro da masu gabatarwa Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. نتوسل إليك يا الله بالصلاة على خير البرية أن تقضي حوائجنا وتستر عيوبنا وتبلغنا مما يرضيك آمالنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Alhamdulillah. Masu sauraro, an saurari shirin Ramadan Mubarak kenan daga nan gidan rediyon tarayya Peace FM nan garin Maiduguri. A madadin Malam Sheikh Muhammad Mustapha, ni Yusuf Abdulkarim nake ce muku sai gobe insha Allah. Assalamu alaikum.